Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Shahru Ramadan, watan Ramadan, ɗaya daga cikin watannin musulunci guda 12 wanda Allah ya faɗe su a jumlace a cikin suratul Tauba, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahra, wanda a cikinsu akwai Ramadan. Sannan wannan wata na Ramadan shine wata na tara a cikin jeri, kamar yadda ya tabbata a waƙi'in yau da gobe na Larabawa, kuma yana biye da watan Sha'aban, watan Shawwal kuma yana biye da shi. Shi wannan wata na Ramadan an sa masa wannan suna ne saboda yawanci ya fi zuwa a lokacin zafi, lokacin da idan zafin rana ya tsananta, yanayin ƙasa da take yankin Hijaz da yake yawanci ba su cika samun yashi a maraya ba, galibi duwatsu ne da tsakonkwani. To a lokacin duwatsun da tsakonkwanin da yashi na Sahara yakan yi zafi sai ya zama tamkar garwashi. To shine sai aka sa watan suna Ramadan daga Ar-Ramda. Kuma dama dai shi sa suna yawanci ana yi ne domin tantance tsakanin wani abu da wani abu. Wannan wata ya samu falala da daraja a musulunci saboda na ɗaya an ambace shi a cikin Alƙur'ani har a gurare biyu. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa ya alladhina, an ambace shi sau ɗaya kamar yadda Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, an faɗi sunansa kenan kuma an yi ishara zuwa gare shi, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambaci daren Lailatul Qadari, Lailatul Mubaraka da kuma Lailatul Qadar, duk suna cikin watan. Kuma ya samu falala kasancewar ana yin azumi a cikinsa, ɗaya daga cikin manya-manyan ibadu da suna cikin ginshiƙi na musulunci, wanda ya musa su ya inkarin su ya fita daga musulunci in dai yana sane. Sannan kuma watan abubuwa da yawa sun faru wanda Allah ya ga dama ya so su faru a cikin watan, wanda za mu bibiyi wasu daga cikinsu insha Allahu, kamar mu ce a rana ta kaza ga watan Ramadan an taɓa yin abu kaza a musulunci, wanda wannan zai taimaka wa musulmi wajen tsayawa ya fahimci addininsa kuma ya damu da al'amuran da suke da alaƙa da addinin. Ba dole sai ka yi biki na tunawa da abu ba za ka tuna da shi. A'a, haka nan ma ya faɗo a cikin zuciyarka in yana da mahimmanci, to galibi za ka ga kakan tuna cewa abu kaza ya faru, kuma idan akwai wani darasi da ya kamata ka ɗauka a cikin faruwa abun, za ka ci gaba da ɗaukar darasi da kuma wa'azantuwa. To abubuwan da suka faru a watan Ramadana, ‘yan uwa, suna da yawa, amma za mu taƙaita akan kwanakin, kuma a kowane kwana za mu faɗi wani abu mai matuƙar mahimmanci wanda ya faru a wannan lokacin insha Allah Tabaraka wa ta'ala, domin mu samu mu fa'idantu daga irin darussan da suke cikin wayannan kwanaki a cikin wannan wata mai albarka, wanda ake tunanin alkhairi na mumini zai ƙaru kuma zai samu kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala, sannan kuma zai ƙara samun ɗaukaka da matsayi da daraja, kamar yadda yake cikin hadisin Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda kullum mala'iku suna nema wa ɗan adam gafara da neman Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe masa a wannan wata na Ramadan. Kuma sannan idan aka ƙare azumin gaba ɗaya, ranar da aka ƙare kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai shaida wa mala'iku gaba ɗayansu ya cewa ya gafarta wa duka wani wanda ya azumci wannan watan baki ɗaya. Aka ce to ko wannan shine a daren Lailatul Qadari? Manzo Allah ya ce a'a, ba kwa ganin kamar ma'aikaci ɗan ƙwadago idan aka kira shi ya aikin ƙwadago, ran da ya gama aikinsa gaba ɗaya kuma ana ɗaukar kuɗi a dunƙule a bashi? Suka ce ƙwarai. To Ubangiji ya ce to wannan shine. To wannan insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu bibiya domin samun fa'idojin da ke cikin waɗannan abubuwa da suka faru a cikin wannan wata mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu fa'idantu da wa'azi da kuma darussan da ke ciki, da fatan kuma insha Allah masu sauraro za su ci gaba da bibiyan mu domin jin abubuwan da suka faru.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.